Babin rahotanni za a ji ƙarin bayani kan hukunce-hukuncen da kotunan Najeriya suka yanke kan wasu ƙararrakin zaɓen gwamnonin jihohin ƙasar. Kamar kowace ranar Juma'a, yau ma muna tafa da rahoto na musamman wanda Garba Awwal zai gabatar, inda yau zai taɓo batun ƙoƙarin sasanta ɓangarorin ƙasar Kamaru da hukumomin ƙasar ke yi. Akwai mu kuma da labaran wasanni. To amma kafin nan ga Zahra Aminu Fage da labaran duniya.
Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Hare-haren ramuwar gayya na ranar Alhamis da sojojin Amurka da na Birtaniya suka kai kan 'yan tawayen Houthi da ke samun goyon bayan Iran a Yemen ya haifar da goyon baya da kuma suka daga ƙasashen duniya. Harin da Amurka da Birtaniya suka kai ya biyo bayan hare-haren da 'yan tawayen Houthi suka kwashe tsawon makonni suna yi a kan jiragen ruwa a tekun Bahar Maliya. Jami'an tsaron Amurka da suka nemi a sakaye sunansu sun ce an kaddamar da hare-haren na Amurka da Birtaniya ne daga jiragen yaƙi, jiragen ruwa da jirage na ƙarƙashin ruwa. An kai hare-haren ne tare da taimakon ƙasashen Australia da Canada da Netherlands da kuma Bahrain. A cikin wata sanarwa da kakakin ƙungiyar tsaro ta NATO ya fitar, ya ce hare-haren na kariya ne kuma an tsara su ne domin kiyaye 'yancin zirga-zirga a ɗaya daga cikin muhimman hanyoyin ruwa na duniya. Haka zalika, ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta fitar da wata sanarwa inda ta jaddada wani ƙuduri na Majalisar Ɗinkin Duniya a ranar 10 ga watan Janairu, wanda ya ce dole ne a mutunta 'yancin zirga-zirgar jiragen ruwa. 'Yan tawayen Houthi sun fitar da wata sanarwa ta faifan bidiyo ɗauke da mai magana da yawun sojojin Yahya Saree, wanda ya kira hare-haren mummunan zalunci a matsayin wani ɓangare na goyon bayan da Amurka da Birtaniya ke nunawa akan ci gaba da aikata laifukan Isra'ila a Gaza. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen Iran Nasser Kanaani ya yi kakkausar suka ga hare-haren da sojojin Amurka da na Birtaniya suka kai a cikin wata sanarwa da ya fitar, yana mai cewa wannan yunkuri ne na sarrai wanda a fili ya keta hurumin ƙasar Yemen da kuma sabawa dokokin ƙasa da ƙasa. A gefe guda kuma, Rasha ta buƙaci a yi wani taron gaggawa na kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya a yau Juma'a don tattauna hare-haren soji da Amurka da Birtaniya ke kaiwa a ƙasar ta Yemen. Amurka da Birtaniya sun ƙaddamar da hare-haren ta sama da ta kuma ruwa kan sansanonin sojin Houthi a ƙasar Yemen a matsayin wani martani ga hare-haren da ƙungiyar ke kai wa jiragen ruwa a tekun Bahar Maliya. Lamarin da ke nuna cewa yaƙin da Isra'ila take yi da Hamas a Gaza na ƙara faɗaɗa. Kakakin 'yan tawayen Houthi na ƙasar Yemen ya ce babu hujjar kai harin na Amurka da Birtaniya, ya kuma ce ƙungiyar da ke samun goyon bayan Iran za ta ci gaba da kai hare-hare kan jiragen ruwa da suka nufi Isra'ila. Cinikayya tsakanin China da Rasha ta kai wani matsayi mafi girma a shekarar 2023, yayin da cinikayya tsakanin Amurka da China ta yi ƙasa a karon farko a cikin shekaru 4 sanadiyar rikice-rikice da ake fama da su masu nasaba da siyasar duniya. Alƙaluman jami'an kwastam sun nuna cewa cinikayya tsakanin China da Rasha ta haura sama da dala biliyan 240. Lamarin da ya cilla hasashen dala biliyan 200 da ƙasashen biyu suka yi waɗanda makotan juna ne. Wannan adadi ya kasance mafi girma a tarihi ga ƙasashen biyu, wanda suka samu ƙarin kusanci a siyasance da kuma ta fuskar tattalin arziki tun bayan da Moscow ta mamaye Ukraine a shekarar 2022. Beijing da ya ta sha suka daga ƙasashen yammacin duniya dangane da matakin da ta ɗauka kan yaƙin Ukraine, inda take ci gaba da jaddada matsayinta na 'yan baruwanmu. Ita dai China ta ƙi sukar mamayar da Moscow ta yi wa Ukraine. A bara an kiyasta darajar kasuwanci tsakanin Amurka da China akan dala biliyan 664, adadin da ya ragu da kashi 11.6 idan aka kwatanta da shekarar 2022.
Wata sanarwa da ofishin Prime Minister Birtaniya ya fitar ya ce Rishi Sunak yana ziyara a birnin Kyiv, babban birnin ƙasar Ukraine, a yau Juma'a domin bayyana wani sabon tallafawa shirin tallafawa Ukraine, ciki har da ƙarin kuɗaɗen soji kan yaƙin da take yi da Rasha. Sanarwar ta ce ana sa ran Sunak zai ba da sanarwar cewa tallafin soji ga Ukraine na shekara mai zuwa zai kasance dala biliyan 3.2. Kudaden dai za su hada da kuɗaɗen makamai masu linzami da ke cin dogon zango da tsaron sararin samaniya da harsasai na manyan bindigogi da kuma tsaron teku. Sunak ya fara ziyartar Ukraine ne a watan Nuwamba shekarar 2022, jim kaɗan bayan ya zama Prime Minister. Birtaniya ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashe waɗanda ke nuna goyon baya ga Ukraine. Birtaniya ita ce ƙasa ta biyu mafi girma wajen bayar da agajin soji ga Ukraine bayan Amurka, inda ta ba da jimillar dala biliyan 3.3 a shekarar 2022 da 2023. Ma'aikatar harkokin wajen China ta sanar a yau Juma'a cewa sojojin ƙasar Myanmar sun kulla yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta da gamayyar ƙungiyoyi marasa rinjaye da ke kai hare-haren sarika noke a yankin arewa maso gabashin ƙasar. Gwamnatin sojin Myanmar ta tabbatar da faruwar lamarin. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Mao Ning ya bayyana cewa an kulle yarjejeniyar ce a tattaunawar wadda China ta shiga tsakani a ranar Laraba da Alhamis a Kunming. A Kunming, babban birnin lardin China mai tazarar kilomita 400 daga kan iyaka da Myanmar. Manjo Janar Zaw Min Tun, kakakin majalisar mulkin sojan Myanmar, ya faɗa a cikin wani saƙon murya da ya aika manema labarai cewa ɓangarorin biyu sun gana a Kunming, kuma bayan tattaunawar sun amince da yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta na wucin gadi. Ɓangarorin biyu sun ƙi yin biyayya ga wata yarjejeniya da aka kulla a tsakiyar watan Disambar bara.
Zahra Aminu Fage aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma bari mu shiga babin rahotanni. Kamar yadda aka ji a shirinmu na yamma, an yanke hukunce-hukuncen kararrakin zaɓen gwamnoni na wasu jihohi a Najeriya. Mun kawo maku cikakken rahoton na Kano da kuma somuntaɓin na wasu jihohin, waɗanda yanzu za a ji cikakkun rahotannin nasu daga wakilanmu. Bari mu fara da na Bauchi.
Kotun kolin mai wakilai guda biyar ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Ibrahim Saulawa ya daɗa tabbatar da sahihancin zaɓen gwamna Bala Muhammad da aka yi a ranar 18 ga watan Maris ɗin shekarar 2023. Sannan ya ce ɗaukaka ƙarar da Sadiq Baba Abubakar ya yi yana da rauni, domin kuwa duk tambayoyi guda shidan da ya gabatar an ba da amsoshinsu. To bayan da aka tashi daga zaman kotun ne sai magoya baya suka shiga murna kamar yadda za ku ji. Wani magoyin bayan gwamna Bala da ke harabar kotun ya bugo mini waya domin bayyana farin cikinsa. Da farko ya fara ne da sunansa.
Kana magana da Muhammad Sani Abdulmumin Duguri, wakilin Yankari.
Gashi kana nan a kotu inda aka yanke kotun koli ta tabbatar da nasarar Bala Kaura.
Haka.
Me za ka ce a kai?
To gaskiya fi sabilillahi wannan kotu da ta yanke hukunci abun ya mana daɗi. Kusan ni babban abun da ya ban abun al'ajabi ma a cikin hidimomi, duk mutanen da suke wajen sai ka ce ma mutanen jihar Bauchi ne gaba ɗaya. Kawai akan mai girma gwamnan jiha yanda suke murna suke addu'o'i na alkhairi.
To ina fatan ku a dangane da wannan nasara da ya samu?
Eh to fatan da muke yi wa mai girma gwamnan jihar Bauchi, muna masa fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya ba shi ikon yin adalci wa jihar Bauchi. Allah kuma ya ba shi Ikon kammala ayyuka da ya sa a gabansa na alkhairi.
Shi ma dai ɗan takarar APC da kotun ta yi watsi da ƙarar tasa, Ambasada Baba Sadiq Abubakar, ya shaidawa magoya bayansa da su yi haƙuri da abin da ya faru.
Al'umma kuma abubuwan da suka yi, kowa addu'o'in da aka yi, azumi ne da sauransu, duka an yi. Kuma wannan addu'o'i da azumi da aka yi, wallahi ba zai tafi a banza ba. Za a samu abin da ya fi wannan kujera a dalilin waɗannan addu'o'i. Saboda haka ina ƙara ba ku haƙuri, kuma ina ba ma al'ummar mu haƙuri a abubuwan da suka faru. Saboda haka ni abin da zan ce, ba komai, kowa Allah zai biya shi gwargwadon abin da yi. Ku yi haƙuri dan Allah da kowa ya haƙuri, kuma Allah ya yi mana jagora, Allah ya tabbatar mana da alherin.
Abdulwahab Muhammad, Muryar Amurka, daga Bauchi a Najeriya.
To tuni dai al'ummar jihar Legas akasarinsu suka yi marhaban lale da wannan hukunci da aka zartar yau a kotun kolin Najeriya da ke birnin tarayyar Najeriya Abuja. Kamar da aka sani kuma, wannan shari'a 'yan takarar jam'iyyar Labour da na jam'iyyar PDP, wato Gbadebo Rhodes-Vivour na jam'iyyar Labour da kuma Abdulaziz Adediran na jam'iyyar PDP ne suka shigar da kara inda suke kalubalantar wannan zaɓe. Ga ma kaɗan daga cikin abin da ɗaya daga cikin mazauna birnin Legas ke cewa game da wannan hukunci.
Mai magana Abubakar Sada Babangida, chairman na matasa Sabeba Lagos Mainland. A ba mamaki da aka ce Sanwo-Olu ya yi nasara a kotun koli, dama can shi ci zaɓe. Wannan ba mamaki ba ne ba. Sannan kuma ina fatan cewa ainihin gwamnan mu na Lagos zai tsaya mana aiki tsakani da Allah, sannan kuma zai nuna wariya ba da baki da kuma 'yan jiha gaba ɗaya, ya kuma ci gaba da duba da kasuwanci da kuma ci gaban Lagos baki ɗaya. Ubangiji Allah ta shi rako, Allah sanya hakan da aka yi ya zama alkhairi ga mazauna Lagos baki ɗaya.
Haka kuma shi kan shi gwamnan jihar Lagos Babajide Sanwo-Olu yana mai cewa bayan wannan hukunci da aka zartar, zai dukufa wajen gudanar da ayyukan ci gaban ƙasa tare kuma da gudanar da mulki ba tare da nuna bambanci ba. Lagos zai tana ɗaya daga cikin manyan jihohin Najeriya mafi ƙarfin tattalin arziki da jam'iyyun siyasun nan na APC da kuma PDP ke kokuwan ganin cewa sun samu nasara a kai. Babangida Firamare, Amurka, daga Lagos.
Kotun kolin Najeriya ta tabbatar da Caleb Mutfwang na jam'iyyar PDP a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamna a jihar Plateau. Kotun kolin ta yi watsi da hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke, inda ta ayyana Nentawe Yilwatda a matsayin wanda ya ci zaɓen, bisa cewar jam'iyyar PDP ba ta da tsari na zababbun shugabanni a lokacin da aka gudanar da manyan zaɓuka na gama gari a shekarar bara. Barista Emmanuel Mense Madaki, ɗaya daga cikin lauyoyin jam'iyyar PDP a jihar Plateau, ya tabbatar min da cewa kotun kolin ta tabbatar da kujerar gwamna wa Barista Caleb Mutfwang.
Court ta nuna cewa APC bai kamata da ta shigar da karan ba in the first place, and then zancen issue na structure da su yi magana a kai cewa PDP na da structure, babu wani damuwa. Congress da aka yi ya nuna cewa PDP ta complying da order na court. Sannan kotu ta ci gaba ta ce kotun ma ita kotu na Justice Gamba ta ba da order na cewa a je a yi Congress, ba ta ma da urumi ma ta ba da wancan order din, saboda abin da ya shafi rikici a tsakanin mutane na cikin party na jam'iyya bai kamata ma a kai kotu ba.
To wayan da aka ciccire su fa, musamman 'yan majalisu da sanatoci wayan da aka ciccire su daga jam'iyyar PDP, su kuma yaya za a yi da su kenan?
Wannan ya nuna cewa PDP za ta ɗauka matakai kwararru domin a nuna cewa abin da kotu na appeal ta yi ba ta yi daidai ba.
Daraktan kamfen na zaɓen Nentawe Yilwatda na APC, Jibrin Bancir, ya ce sun amince da hukuncin kotu.
Kotun koli ta yanke hukunci bisa ga yadda ta ga ya dace. Mu kuma a matsayin mu na 'yan ƙasar Najeriya da masu kiyaye doka, mu amince da shi.
Kenan za ku haɗa kai da wannan gwamnati don ci gaban jihar Plateau?
Eh to, ai daman kin san gwamnati Allah ke yin shugabanci ko? Duk wanda Allah ya ba shi shugabanci ko Allah ce bin daga babban Allah ne a littafi ko?
Na kuma ji ra'ayoyin wasu mazauna jihar Plateau.
Sunana Honorable Abdullahi Chiroma. Gaskiya na farko muna so mu ma Allah godiya domin Allah shine komai. Masu shari'a sun yi adalci. To ya tabbatar da cewa ya tsaya an samu tsayayyen tsaro a Plateau State.
Sunana nan Legujor, Secretary na all the ethnic nationality na state din. A haɗa kai yi a yi masa addu'a domin ya samu nasara.
Sunana Honorable Nuhu Jafaru daga Ibrahim Katsina Ward. A na ji daɗin sakamakon nan domin kotu ta tabbatar mana da kujerunmu. Muna matuƙar farin ciki, kuma irin kotun da muke so su zama masu adalci.
Tun farko dai hukumar 'yan sanda a jihar Plateau ta ja kunnen duk masu niyyar da husuma kafin ko bayan hukuncin kotun. Zainab Babaji, Muryar Amurka daga Jos a Najeriya.
A bayan da aka sanar da sakamakon hukuncin da kotun koli ta yanke a can Abuja, mutane suke ta ɗauki a tan jihar Zamfara, musamman akasarin 'yan magoya baya na jam'iyyar PDP, wanda yake tabbas dama su ne suka fi munna, su kuma waɗanda suke adawa da wannan matsayi dama na ciki na ciki ne. To, na zanta da Shattimar Rijiya, ɗaya daga cikin gigan a jam'iyyar PDP a nan Zamfara, kuma wanda yake ya je can Abuja nan don in ji shin yaya suka ji game da wannan sakamako.
To, alhamdulillahi, Supreme Court ta yi mana adalci, kuma muna godiya da waɗannan alƙalai guda biyar. Tun daga lokacin da muka shiga firamare ma Dauda Lawan bai zanna lahira ba. Saboda firamare ka saka aka ce ma ko takara ba zai ba. Muka je kotu, a Court of Appeal, muka je kuma Supreme Court. To, yanzu da ya yi ruling, an tabbatar da shi ne gwamnan halittacce wanda aka zaɓa. Kuma mutanen Zamfara sun yi na'am kuma suna godiya.
Na kuma sami zanta da sauran mutane maza da mata.
A sunana Mugira Yusuf. A hakika waɗannan alƙalai sun kwatanta adalci a kamar yadda ya kamata.
Assalamu alaikum, sunana Aisha daga Kaura na Moda Local Government, Zamfara State. Ina taya murna ga Dr. Dauda Lawal Dare bisa wannan nasara da aka samu. Allah ya tabbatar da alkhairi, ya ba shi ikon cimma expectation.
Assalamu alaikum, sunana Ummi daga Zamfara. Ina taya gwamnan mu Dauda Lawal Dare farin ciki da samun nasara a kotun koli. Sannan Allah ya taimaka.
Sani Sha'ibu Malumfashi, Muryar Amurka, daga Gusau a Najeriya.
To, a gaishe ku. Sauran waɗanda suka yi nasara a kotun sun hada da gwamnan Ebonyi Francis Nwifuru na jam'iyyar APC da kuma gwamnan Abia Alex Otti na jam'iyyar Labour. Yanzu kam ga rahoto na musamman.
Gwamnatin ƙasar Jamhuriyar Kamaru ta yi yunkuri na sake wani zama na musamman domin ganin irin yadda za ta lalubo hanyoyin zaman lafiya a faɗin ƙasar. Karo na biyu kenan da za a irin wannan zaman a faɗin ƙasar, musamman a ɓangaren da ake amfani da harshen Ingilishin sarauniyar Ingila, anda a yanzu haka suke ta ɗauki ba daɗi tsakanin su da jami'an tsaron ƙasar Jamhuriyar Kamaru wanda suke nema a raba ƙasar gida biyu ko kuma su balle daga ƙasar Jamhuriyar Kamaru. Ministan cikin gida Mr. Atanga Nji ya yi taro da gwamnoni 10 na ƙasar Jamhuriyar Kamaru domin neman kawo ingantaccen tsaro a ƙasar ta Jamhuriyar Kamaru. Muna wannan taron ne ba don komai ba domin maido da zaman lafiya a ƙasar mu. Gwamnan jihar Arewa maso yammacin ƙasar Jamhuriyar Kamaru Mr. Adolf Lele Afrik shi ma ya ce wannan zaman da za mu yi shine ya fi cancanta domin muna cikin hatsari kuma matasanmu da dama suna cikin dazuzzuka. Ya kamata a yi wannan zaman domin yafe wa juna, kuma idan muka yi wannan zaman ne muna ganin cewa hakanmu zai cimma ruwa a ƙasar Kamaru. Shi ma gwamnan jihar Arewa mai Nisa Mijin Yawa Bakari ya ce ya cancanta a sake wannan zaman karo na biyu domin yin hakan yana da matuƙar muhimmanci a wajenmu. Shugaban wanzar da zaman lafiya na ƙasar Jamhuriyar Kamaru kuma shugaban yaƙi da ta'addanci a ƙasar, Khalifa Alhaji Uba Abdulrazak, ga kuma irin hirar da muka yi da shi.
Kaga yanzu duniya gabaki ɗaya tana cikin rikicewa, to amma ko ta ina, ba ma a nan ƙasan Kamaru ba, ko ta ina ana neman zaman lafiya.
To yanzu a me za ka faɗa akan wannan kira da gwamnati ta yi wanda za a yi zama na biyu domin wanzar da zaman lafiya a ƙasar Kamaru, musamman ɓangaren arewacin ƙasar Kamaru an da Boko Haram suke kai hare-hare da kuma ɓangaren 'yan aware na ƙasar Kamaru? Me za ka faɗa matsayin na khalifa na mai wanzar da zaman lafiya?
Na abin da zan faɗa a madadina na khalifa mai ƙoƙari da zaman lafiya a duniya gabaki ɗaya da kuma yaƙi da